Kuma in ta fito kan tana ƙasa, tana bin gefen titi, banda 'yan duniya ne yanzu, tana cin cingom karas kas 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 ha.
Tirƙashi ana wata ga wata, jaruma Murja Kunya ta kamu soyayya da fitaccen malamin addinin Musulunci, ma'ana Alƙali Zaria. Tumi sauraro, kasance da mu cikin bidiyon nan domin ka ji daga bakinta yanayin soyayyar da take bayyanawa a duniya, soyayyar da take ma Alƙali Zaria, har da shi ma ya gaji har labarin ya je masa, har ya fita ya yi raddi akan maganar. Yana mace cewar shi wannan magana tasa bata inganta ba, amma dai kuma meye, za mu kunna muku bidiyon a halin yanzu, sai ka ji kuma ka yanke hukunci, ka ji abin da Murja Kunya ta faɗa, sannan kuma ka ji raddin da malamin ya mata. Shin kana ganin abin da ya faɗa daidai ne ko kuma akasin haka? Duk da dai an ce ita zuciya bata da ƙashi, ita abin da yake a cikin zuciyar da ta faɗa, har take magana akan cewa ita ko da a ce yana da mata biyu ko uku, to tabbas za ta je a ta huɗu, babu matsala. Yanzu mai sauraro, za mu kunna maka bidiyon nan domin ka saurara.
Ko jama'a, ni dai na samu mijin aure. Na san kowa ya san waye wannan malamin, bawan Allah ne. Kafin na shiga cikin magana ta, dan Allah dan Annabi, idan matan shi huɗu, hajiya ki ji ni, dan Allah ki fita in shigo. Babu komai a rayuwar duniya. Na san kuma kuna so in yi aure ko wani abu. Abin da yasa na ce muku na samu mijin aure, billahi lazi huwa rahman, ni ɗabi'unsa burge ni suke yi, yana ban dariya, ina kallon sa sosai fiye da tunanin mai tunani. Sannan bayan wannan, na san cewa baya shan wiwi wannan malamin, ko na misƙal zarratin, amma kuma menene, baya yatin ɗin yan wiwi, ko gaskiya bai taɓa zagin yan wiwi a social media ba. To kin ga kenan gidan uwa Nicole ni mata shi yana yin wa'azi. Kaga wande wande wande, ni ma sai in daina, right person kenan. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, mutumin nan yana burge ni a rayuwata ta duniya, billahi lazi. Dan haka ku taya ni da addu'a, Allah ya kai Murjanatu Ibrahim ya ga men kunya gidan wannan malami. Da Allah malam, cikin girmamawa, ba raini ba, ina yin ka, ina ƙaunar ka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Sannan kuma kai ma na ga akwai wasu ɗabi'o'i da kake wasu irin nawa ne, saboda billahi lazi in gaskiya ta zo, ko me za a yi maka baka gudu ka tinkari mu ka gaggaya mishi abin da yake zuciyarka. Ni wannan shine kawai. Da Allah idan malam ya ji sako na, di yanda za a yi da a san yanda za a yi da ni ma dai, di yanda za a yi dai kawai ma dai a san dai yanda za a yi da ni din shine, ko in shiga duniya ko in juya my 12.
To na san mai sauraro ya kalli wannan bidiyo. Shin mai sauraro, me za ka iya cewa game da wannan magana ta wannan jaruma Murja Kunya akan wannan fitaccen malamin addinin Musulunci Alƙali Zaria, yana ta bayyana wa duniya yanayin yadda take son sa a cikin zuciyarsa, wanda take magana akan cewa koda ta ya kai mana mata uku, to tabbas ta iya haƙura ta ji a matsayin ta huɗu. Wanda kuma mai sauraro, idan baka manta ba, Murja Kunya jaruma ce wadda ta yi shura fannin fitsara, ma'ana wadda ta fitsara kafarta, wanda har gwamnatin jihar Kano ta taɓa kama ta an kai ta gidan gyaran hali, wanda sakamakon hukuncin, ma'ana dokar ta, shine ta yi shara ta tsawon wata 3 a cikin asibitin Murtala da ke jihar Kano. To duk da wannan tabo da yake tare da ita, shin kana tunanin wani malamin addinin Musulunci ya kauti kawai aure ta, ko kuwa ta aure irin nata, ma'ana ƙwarya ta ƙwarya kenan? Wanda wasu suke ganin ai bata yi laifi ba duk da abin da ke zuciyarsa ta faɗa, wasu kuma suke ganin tabbas wannan cin mutunci ne wa malami ta fito wannan ƙara ta faɗi wannan magana a kansa, duk da dai malami shi ma ai ya san soyayya. To mai sauraro, me za ka iya cewa ga wannan bidiyo? Domin shi kanshi Alƙali Zaria har yanzu bai kuma wani raddi akan maganar ba, domin bai ɗauki maganar a matsayin mutum, amma kun san Alƙali Zaria ba mutum ne mai jira ba, in an mai dole zai yi. To tabbas ba ana sauraron maganarsa wanda zai furta akan maganar, ma'ana soyayyar da jaruma Murja Ibrahim ta faɗa. To mai sauraro, mun gode da kasance.